بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wacce ta daidai da 22 ga watan biyu shekara ta 2026. A ci gaba da bibiyan ma'anonin Alkur'ani wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Hausawa Road a unguwar Malali a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Muna cikin sura ta 65, surar da take mana bayani dangane da hukunce-hukuncen saki da abin da ya kama da haka. A karatun da ya gabata mun karkara aya ta biyu inda Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, amma za mu dan dawo baya kaɗan, to amma Allah ma zai karanto daga aya ta uku inda Allah yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Wallahi.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Ibn Kathirin ya kawo wata ƙissa a cikin tafsirinsa, tafsirin Qur'an azim, dangane da ayar da Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, yake kwatanta bin Allah, to duk sanda ya shiga wani kunci, wata damuwa ko wani masifa, Allah sai ya samar mashi mafita. Ya ce akwai anna rajulan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah, tsirar amincin Allah su tabbata a gare shi, yuqalu lahu, ana kiransa Auf ibn Malik al-Ashja'i, sunan sahabin kenan. Kana lahu ibnun, yana da wani ɗa, kuma a lokacin wa annal mushrikina asrauhu fa kana fihim, mushrikan Makka sun kama shi a matsayin bawa, domin an gwabza yaƙi tsakanin musulmai na Madina da wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina da kuma mushrikan Makka. A lokacin sai suka kama shi a matsayin bawa. Wa kana abuhu, baban shi ya kasance ya ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana yawan zuwa wurin Annabi, fa yashku ilaihi, yana kawo ma Annabi damuwa na cewa ɗan shi na hannun mushrikan Makka. Yashku ilaihi makan ibnihi wa haluhu allati huwa biha wa hajatuhu, yana ta ƙoƙarin Annabi ya za a yi ɗan nan nawa da ke hannun mushrikai ya kaza, ya shiga damuwa. Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya amuruhu bisabri, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kullun ya zo da wannan damuwar sai ya riƙa ba shi haƙuri, ci kai haƙuri, kai haƙuri. Wa yaqulu la, sai Annabi ya riƙa ce mishi inna Allaha sayaj'alu laka farjan, kai haƙuri, in Allah ya yarda Allah zai kawo maka mafita. Shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Yace falam yalbath ba'da zalika, bai daɗe ba zuwa ƙarshe wurin da ya yi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, illa yasiran, ba a ɗan samu tazara ba sosai zuwan shuran Annabi na ƙarshe. In falat ibnuhu min aidil adu, shi wannan ɗan nashi aka waye gari sai sarƙa ko abin da suka ɗaure ɗan da shi sai ta kwance, kamar yadda za a kama wasu kidnappers su kama shi, ko da yawa daga cikin wanda kidnappers suka kama su suna gudowa ai, suna bacci ko wani abu ya kama su har mutum ya tashi ya suɗaɗo har ya taho ba sani ba. Duk wannan yana daga cikin ƙarfin addu'a da ‘yan uwansa suke yi da damuwa da kuma tayiwu taimakon da Allah ya kawo ma shi wannan bawa a halin da ya shiga cikin damuwa. Kawai wannan ɗan sai ya kwanto ya gudo, amma ba ku san wani abu ba, sanda zai gudo famarra bi ganamin min agnamil adu, da ya zo yana hanya sai ya ga ga tarin dabbobi nan na su wancan mushrikan wanda suka ɗaure, sai ya ce a bari ya taro wasu kawai shi ma ya taho da su, ko kuwa fastaqaha, sai ya koro wasu daga cikin dabbobin, faja'a biha ila abihi, ya taho ya dawo gida, kuma gashi ya dawo da arzikin dabbobi. Waja'a ma'ahu bi ganamin qad asabahu min al-maghnami, ya ce gashi ya zo da dabbobi shi ma ya samu cikin ganima. Yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa nazalat hazihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa masa mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah zai azurta bawa ta inda bai taɓa tsammani ba. Yanzu kaga ɗan shi ya dawo, kuma ya dawo da me? Ya dawo da arzikin dukiya. Sai yake cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isan masa. Amma bari mu dan koma baya kaɗan, da Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. To mu galibi kullum ina buga misali da mu 'yan Najeriya. Ɗan Najeriya in aka ce Allah zai azurta shi ta inda bai tsammani, in yanzu an ce arrizqu, shi kawai tsammanin shi meye? Kuɗi ne kawai. Yawa, shi arzikin Allah ba kuɗi ba ne kaɗai. Allah ya bakka da lafiyanka arziki ne, ko ba gane ba? Wani na nan a asibiti yana buƙatar miliyan 30 za a mai surgery, amma bai da naira 30,000. Kai ko lafiyanka garau, ko ciwon kai ba ka yi, dan baka da kuɗi sai kaga cewa Allah bai mutunta ka ba. To ba haka ba ne ba. Wani na can kwance ya mallaki duniya da abin da ke cikinta, in dai kuɗi zai iya siyan wannan abu a duniya yana da shi, amma kuma bai da lafiya, bai iya takawa daga nan zuwa can. Amma kai ba za ka iya taku kai gudu. Wasu ma saboda ƙarfi da lafiya da Allah ya ba su, maimakon su koma ga Allah suna bautan Allah lokacin watan Ramadana, su kwallama suka buɗe Ramadan Cup, ai ta fafatawa. Wani na can shi fata yake da a ce yana da wannan lafiyar da wannan daman, shi ba ƙwallo zai yi ba cikin watan Ramadana. Kuma gabda buɗe baki, lokaci mai tsada da ake son bawa ya koma ga Allah, ya ta istighfari, ya ta hailala, ya ta zikiri, amma su Ramadan Cup suke yi. To arziki yana zuwa ta kowane ɓangare. Sha iska da kake shaƙa arzikin Allah ne. Taku da kake yi arziki ne Allah ya baka, wani bai iya takawa. Gani da kake yi arziki ne na Allah, wani bai gani. Ji da kake yi arziki ne na Allah, wani baya ji. So idan an ce Allah zai azurta ka ta inda baka tsammani, ba arziki ne wai na kuɗi ne material kaɗai ba, a'a, arzikin Allah suna da yawa. Allah ya sa mu dace. Sai ce wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda kuma ya dogara ga Allah, fa huwa hasbu, to Allah ya isan masa. Imam Ibn Kasir ya ce rawal Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito ruwaya an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, ya ce annahu rakiba khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yawman, wata rana Abdullahi dan Abbas suna kan jaki ko abin hawa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana baya, Annabi na gaba. Da wannan hadisin malamai suka ce hadisin na nuna tawalu'u da kankan da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya hau dabba tare da Abdullahi sun yi goyo. Wannan hadisin kuma shahararre ne ga duk ɗaliban Islamiyya, hadisi ne wanda yake cikin arba'una hadis. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce ma Abdullahi, ya gula, ya kai yaro, inni muallimuka kalimatin, Zan sanar da kai wasu kalmomi masu tsada, amma annabi ya sanar da Abdullahi, da mu ake yi, da har wanda za su zo har ila qiyamis sa'a. Yace ihfazillaha, ga wata ka'ida, wannan sirri ne na zaman duniya, ka kiyaye Allah. Ya za ka kiyaye Allah? Shine ka kiyaye dokokin Allah, ka yi iya iyawanka wurin kwatanta, wurin bin abin da Allah ya umarce ka. Idan kai wannan, yahfazuka, to ka'ida ne na Allah, shi kuma zai kiyaye ka, zai kare ka. Yace ihfazillaha, idan ka kiyaye dokokin Allah, tajidhu tujahaka, zaka tarar da Allah a gaba gare ka. Duk inda ka shiga rintsi, ka shiga damuwa, wasu za su maka sharri, wasu za su yi maka illa, to Allah zai kare ka. Sai ya ce idza sa'alta, ya kai yaro, duk sanda za ka yi roƙo, kana da buƙata na babu wanda ke iya yaye maka sai Allah, to fas'alillaha, ka roƙi Allah shi kadai, kada ka je wurin wani, don babu wanda ke iya yaye damuwa, ba wanda ke yaye cuta sai Allah. Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'a.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Wato wannan ayar, Ibnu Kathirin ya kawo wata kissa a cikin tafsirinsa dangane da wani bawan Allah da ya kama hanya yana tafiya a cikin daji. Kun san galibi a da babu tituna irin wanda muke da su a birni a yanzu. Yana cikin tafiya sai ya ci karo da ɗan fashi. Shi wannan ɗan fashin kawai ya tara mutane ne ya kashe su, ya ƙwace kayansu. Sai ya ce ma wannan bawan Allah, kashe ka zan yi. Sai ya ce kaga kasusuwa na mutane, to duk wanda ya biyo wannan hanyar kwanan shi ya ƙare. Sai ya ce to da Allah ni kuma ina roƙonka ka bani dama da Allah in yi nafila raka'a biyu in roƙi Allah kafin ka kashe ni. Wannan yana daga cikin da'abis salihin, ayyukan mutanen ƙwarai. Duk sanda suka shiga wani musiba, wata damuwa, sai su sallah su roƙi Allah. Kai ma in ka shiga wani kunci ko damuwa, kai sallah ka roƙi Allah, da ikon Allah Allah zai karɓa maka. Ya danganta da irin alaƙanka da Allah. Ina fata an fahimta. Gwargwadon yadda ka yadda da ƙarfin Allah, ka yadda da Allah zai maka, haka zaka ga biyan buƙatu cikin harkokinka. Shi sa ana buƙatar me? Mu samu athiqatun billah, mu samu cikakken yaƙini da yadda da al'amarin Allah. Bawan Allah nan saboda za a kashe shi, kai ne barawo yayi haka da bindiga, ce duk ga masallan ka kashe ka zan yi, ka tabbatar mutuwa za ka yi. To yanzu tsakani da Allah za a samu natsuwa a cikin sallan nan kuwa? Bawan Allah da ya kabbara, ya ce gaba ɗaya kawai sai ya manta wata aya a cikin Qur'ani, sai wannan ayar da Allah nan ma ya karanta: amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Fassarar shine wane ne ke amsa kiran mai damuwa? Amman yujibul mutarra iza da'ahu, wane ne ke amsa kiran muttar, wanda ya shiga cikin damuwa, cikin masifa, idan ya kira shi? Waye ke yaye damuwar mai damuwa? Waye ke sanya mutane su zama mamaya a bayan ƙasa? Kawai sai ya manta gaba ɗaya, ya yi ta karanta wannan ayar, ya yi ta karanta wannan ayar. Shi dai wannan ɗan fashin yana sauraron ya gama sallah ya kashe shi. Ya ce yana cikin sallah kawai sai ga wani bawan Allah fari da farin kaya a farin ingarman doki ya tunkaro daga gabas, daga nesa, ya harbo mashi ya kashe wannan ɓarawon. Yana idar da sallan sai ce, bawan Allah, daga ina? Sai ce, ni ɗan saƙon Allah ne, wannan ayar da kake ta karantawa ka shiga damuwa, Allah ne ya turo ni in zo in maka maganin wannan mutumin. Bi ma'ana mala'ika ne daga cikin mala'ikun da ke sama, Allah ya turo shi ya zo ya gama da wannan ɗan fashin. Nan da nan kuma sai ya ɓace. To kaga ya shiga damuwa, wannan bawan da Allah ya turo wannan mala'ikan ya taimake shi, to yana da kyakkyawan alaƙa da Allah. Kai ma in ka kyautata alaƙanka da Allah, da ikon Allah duk yanayin da zaka shiga a rayuwa sai Allah ya sama maka mafita. Ya danganta da gwargwadon tawakkalinka ga Allah. Sai annabi ya ce mishi, to in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Sannan wa izasta'anta, in za ka nemi tsari daga wani cuta, daga wani bala'i, daga wani makirci, daga wani halin da ka shiga a ciki a wannan rayuwar ta duniya, to fasta'in billah, ka nemi tsarin Allah madaukakin sarki cikin abin da babu wanda ke iyawa sai Allah. Sai ce wa'alam, ya kai wannan yaro ka sani, annal ummata, da a ce dukkan al'ummar duniya gaba ɗaya, lawijtama'u, a ce duk za su haɗu, ala an yanfa'uka, Akan duk su taimake ka, su agaza maka, a ce sai ka zama wani abu, duk mutanen duniya su haɗu. Annabi ya ce lam yanfa'uka, wallahi ba za su taɓa amfani da kai da wani abu ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, face abin da Allah ya riga ya kaddara zaka samu wannan abu. Yace wala wujtama'u, a ce kuma duk al'ummar duniya za su taru baki ɗaya, ala an yadurruka, akan sai sun cutar da kai, sai sun kashe ka, lam yadurruka, ba za su iya cutar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, face abin da Allah ya riga ya kaddara zai same ka. Yace rufi'atul aqlam, alƙalman da suke rubuta maqadir, abubuwan da za su faru a duniya, ya ce an riga an ɗauke su tuntuni. Wajaffatis suhuf, takaddun ma sun riga sun daɗe da bushewa. To kaga wannan lallai ya tabbatar mana cewa lallai ana buƙatan mutum ya kasance yana da kyakkyawan tawakkali ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Sayyidina Umar ya ruwaito mana ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi, da a ce ku mutane za ku dogara ga Allah, kuna da tawakkali, kun dogara ga Allah mafi kyawun tawakkali ga Allah, haqqa tawakkulihi, ya ce to larzaqakum, wallahi da Allah ya azurta ku, kama yarzuqu at-tayr, kamar yadda Allah ke azurta tsuntsu. Ya Allah ke azurta tsuntsu shine shi tsuntsu bai da rumbun abinci, bai da inda yake ajewa, bai da inda yake zuwa, sai dai kawai in ya tashi yana cikin shekarsa yayi fiffike ya tashi, ba bai ba da ajiya wurin kowa ba. To shi tsuntsu saboda dogaro ga Allah zai fito da safe, ya gudu khimasan, zai yi sammako, babu komai a cikin cikinsa, a cikin kundinsa babu komai, amma ya shiga neman falalan Allah. Amma wata ruhu bitanan, idan yamma yayi zai dawo cikin shi a ƙoshe. To da za ku dogara ga Allah irin dogaro yadda tsuntsu yake da tawakkuli ga Allah, annabi ce da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Shi yasa lallai yana daga cikin matuƙar muhimmanci mu ƙara kyakkyawan dogaran mu ga Allah madaukakin sarki. Yace inna Allaha balighu amri, ai Allah shine munfidu qadayahu wa ahkamihi fi khalqihi bima yuriduhu wa yasha'u. Allah shine mai cika duk abin da ya zartar, abin da ya kaddara maka sai ya cika shi. Shi yasa duk ɗan adam da zai zo duniya, a cikin hadisi na huɗu in ba na manta ba, a cikin arba'una hadis na huɗu ko na biyar ko na huɗu ne in ba na manta ba, hadisin da annabi ke cewa inna ahadakum yajma'u khalqihi fi batni ummihi 40 yawman nutfa summa yakunu kaza, har zuwa ƙarshe, har lokacin da ya ce fa yursal ilayhi malaku, za a turo mala'ika, fayanfakhu fiha ar-ruh, sai ya hura masa rai, fa yu'maru bi arba'i kalimatin, wannan mala'ikan sai a umarce shi ya rubuta abubuwa guda huɗu ga wannan ɗan da Allah ke tattalin zuwan shi duniya. Me ake fara rubutawa? Bi katabi rizqihi, shine arzikinsa, abin da zaka ci da abin da zaka sha da kayan da zaka sa da inda zaka zauna da matsayin da zaka kai da duk abin da zaka mallaka a duniya, mala'ika ya riga ya rubuta. Shi yasa idan ka fito duniya, ko ana muzuru ana shaho, duk abin da zaka mallaka ba wanda ya isa ya hana ka. Shi yasa kake ganin wani ikon Allah, idan Allah ya kaddara wani zai yi arziki kafin ya bar duniya, to in ya rage ya kusa mutuwa, sai ga Allah ya tabulbulo mai arziki. Wannan dukiyar da Allah ya kaddara masa, wallahi sai ya same shi. Shi yasa idan abinci ba naka ba ne, idan ruwan shan ba naka ba ne, ka gama shan naka, to mutum zai kwanta rashin lafiya, ai ta zuba mishi ruwa yana fitowa, ya riga ya gama shan yana shi. A zuba abinci sai dai ya dawo, ka cinye naka, ba za ka ƙara cin wani ba. Shi yasa ko da za mu dogara ga Allah, wallahi bai kamata mu tada hankalinmu ba. Wani bai isa ya hana ka abin da Allah ya baka ba. Duk yadda zai yi kuwa, ku kalle yadda kafiran Makka suka yi ƙoƙarin su daƙile da'awar annabi, ba irin abin da ba su yi ba, sun shirya su kashe shi, amma me ya faru? Yuriduna li yutfi'u nurallahi.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Allah ya ce suna son su toshe, su disashe hasken Allah, amma Allah ya ce shi sai ya cika haskensa ko da kafirai ba sa so. Kuma suna kallo yau a garin Makka an tashi babu musulmi, musulmai duk gaba ɗaya ɓoyewa suke, ba wanda ke iya bayyana cewa shi musulmi ne. Amma yanzu a faɗin duniya, bayan annabi ma ya bar duniya yanzu da shekara 1000 da wani abu, yanzu a duniya babu garin da yake da tsarki wanda yake fiyo irin garin Saudiya, musamman garin Makka wal Madina.
Wanda duk wanda ka gani a garin Makka ko Madina to musulmi ne, sai dai in yayi camouflage, yayi shigan burtu a matsayin shi musulmi ne, amma ba musulmi bane. Amma duk wanda yake wannan garin musulmi ne. Shi yasa da zaran ka tunkari garin Makka ko Madina, akwai signboard, zaka ga an sa alama cewa bai halatta ga wanda ba musulmi ba su shiga. Shi yasa dalilin ya jawo, saboda akwai harkar diplomasiya da harkar ƙasa da ƙasa, shi yasa Mamlakatul Arabiyyatu Saudiyya bata sanya babban capital ɗinta ya zama Makka ko Madina ba, wanda in za a dubi ƙa'ida da darajar wannan garuruwan guda biyu a cikin garin Saudiya, sun fi kowane jiha daraja da kima. A nan ya kamata a sanya to. Amma me? Saboda diplomasiya, akwai ƙasashe da ake hulɗa da su wanda ba musulmai ba. Shi sa gwamnatin Saudiya ya ta mai da capital ɗinta ina kenan? Riyadh. Nan ne suke zuwa da sauransu. Amma garin Makka da Madina, a har yanzu duk wanda ka gani a ciki to musulmi ne. Kuma wa man dakalahu kana amina, duk wanda ya shiga garin Saudiya ya zama amintacce. Dan uwa, idan Allah ya baka dama ka je garin nan, Allah ya ba mu ikon zuwa, zaka ji wani irin atmosphere da yanayin garin, sai ka ga kaman kana wata duniya ce daban, saboda zaka ji kana da natsuwa, baka fargaban komi a rayuwarka ta duniya. Ba yunwa ne na farko kenan, ba yunwa. Abincin ma da ke garin Makka da Madina albarka gare shi. In ka ɗebo da yawa zaka ci, kana fara ci sai ka ji ka ƙoshi. Musamman malamai sun yi mulahaza da yawa, garin Madina kuma ta fi natsuwa, ta fi daɗi sama da garin Makka. Kuma hatta abinci da albarka garin Madina kusan ya ruɓanya garin Makka, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a can gawar shi yake a kwanci. Natsuwa da kwanciyar hankali, shi yasa da kaje ka dawo zaka kai fresh malam, kai cool, tabarkallah, masha Allah. Gashi gari ne cikin duwatsu, amma abin da kake ci kuma ya fi na gidanka kyau. In ka ga lemu ko ayaba ko apple ko duk wasu kayan marmari, sai ka ga kamar na roba ne, irin wanda ake saida ma yaran ku a Najeriya suna wasa da shi. Ba za ka taɓa ganin abin kayan marmari wai ruɓa-ruɓa, wai ruɓaɓɓe, a'a. Su duk abin da ake shigo musu da shi ƙasansu original ne, mai kyau ne, kuma ba su taɓa yadda a yi compromise akan wannan. Kaga madara, kaga juice, asir, kaga abubuwa, kaga abinci malam, balle ma a zo shinkafa kaza, ya salam. Kuma su akwai kazan da na yi mamaki malam, akwai kazan da ko saboda technology a ranan ake kyankyashe ta, a ranan take girma, a ranan take sa a ci ta kuma. Ƙwarai kuwa, shi sa kajin Saudiya suna da expiry date. Akwai wanda in yayi sati ɗaya to yayi expire, ba za a ci ba. Za a ganta lafiyayya ne amma ta yi expire. Wanda in ɗan Najeriya ya samu shi bankewa zai ya ci abin shi hani a mari'a. Allah ya samu dace. Sai ce qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, ai qad ja'ala Allahu li kulli shay'in mimma shara'ahu wa khalaqahu wa qaddarahu haddan ma'luman. Allah ya sanya komi na da iyaka, komi na da lokacinsa. Lokacin da Allah ya kaddara maka zaka yi aure yana nan zuwa. In lokacin bai yi ba, duk bige-bigenka, duk faɗi tashinka, wallahi ba za ka yi ba. Lokacin da zaka gama, ka samu ɗa, ka samu aiki, ka samu kaza, komi na nan da lokacinsa. Shi sa mutum ya ta buga buga, kai dai kawai dogara ga Allah, ka bi Allah, kai ta neman ilimin addini, ka bauta ma Allah, amma duk abin da yake naka ne wallahi ba zai wuce ka ba. Hausawa suka ce rabon kwado baya hawa sama, ko ya hau sama sai ya yi me? Sai ya sako ƙasa. Ya ce wa miqdaran mu'ayyanan, kuma Allah ya sanya iya abin da zaka samu a ƙiddige ke, ba wanda isa ya hana ka. Wa waqatan madruban, kuma da lokaci musamman da Allah ya kaddara zaka samu, lokacin na nan zai zo, ba wanda ya isa ya ja ya hana zuwan shi, ba wanda ya isa kuma idan ya zo a ce kuma ya hana ka. Yace ka talaqi wal idda, kaman Allah ya sanya komai na da lokacinsa, kaman saki da idda. In Allah ya riga ya kaddara zaman aure tsakanin miji da mata ba zai yiwu ba, to yana da iyaka, yana da life span. Duk yadda kake so wallahi auren ba zai yiwu, sai dai a haƙura. Duk yadda kuma kake son matan nan. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce wallahi ya isna.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Malam ya ce akhrajahu Imam Ibn Kasir, ya ce akwai ruwayar da Ibn Abi Hatim ya rawaito ruwaya da Ibn Jarir al-Tabari dangane da sababin nuzul na saukan wannan aya. Yace an Ubay ibn Ka'ab, daga Ubay ibn Ka'ab, qala, Ubay dan Ka'ab ya ce qultu li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wata rana na ce wa manzon Allah tsira amincin Allah su tabbata a gare shi, inna nasan min ahli al-madinati, lalle wasu daga cikin mutanen garin Madina, lamma unzilat hazihi al-aya fil Baqara, yayin da Allah ya saukar da ayar da ta yi magana akan iddan mata idan mijinsu ya mutu a cikin suratul Baqara, shine wallazina yutawaffawna ko?
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر 4 أشهر وعشرا.
Ashhurin wa ashra. Ayar da Allah ya sauka cewa waɗanda mazajen suka mutu to za su yi musu wato zaman takaba, za su yi zaman watanni 4 da kwana 10. Sai ya ce qalu, sai mutanen Madina suka ce laqad baqiya min iddatin nisa'i adadun lam yadhkurna fil Baqara, akwai mata da yawa wanda Allah bai saukar da hukuncinsu a cikin wannan sura ba. Akwai mata as-sigar, mata ƙanana, wal kibar, da mata dattawa tsofaffi kenan, wallahi qadin qata'a minhunna alhay, da matan da kuma saboda tsufa ma suna gidan aure ba ma sa haila saboda tsufa, to su yaya hukuncin su? Yace wa zawatil hamli, da mata masu ciki, su ya hukuncin su in an sake su, ya hukuncin su idan an mutu an bar su da ciki? Qala, ya ce fa unzilat allati fi nisa'il qusra, sai Allah ya saukar da wannan sura da take cikin suratul Talaqi, shine wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna salasatu ashhurin wallahi lam yahidna. Yace ai matan da Allah madaukakin sarki yake cewa, inji Ibnu Kasir yana mana bayani, li iddatil ahisa, wato iddan matar da ta tsufa ba ta ma jinin haila. Wahiyar lati qad inqata anha al-mahidu, ita ce wacce jinin haila ya ɗauke mata ba ta jini, likibariha, saboda tsufanta. Annaha, to ita idan tsohuwa ce mijinta ya sake ta, ka san akwai lalacewa, abin ban takaici ne a ce mace namiji ya aure tun tana budurwa, a ce wai bai sake ta ba wai sai ta kai shekara 60. Tsakani da Allah, ai ko mai ta mishi, in dai ba wani abin da ya fi ƙarfin da shari'a take so ba, lalle ya kamata ya yi haƙuri ya riƙe ta a haka, saboda ya ƙarar da rayuwarta kaf. Yanzu ko ya sake ta, ina za ta je? Gidansu ne, ba gidanta ba ne, gidan mijinta ne gidanta. A ce shekara 60. To akwai wanda zai saki matar shi bayan ta tsufa, ina fata an gane. To matar da aka sake ta bayan ta tsufa ba ta jini, to ita ma idda ya hau kanta. To yaya iddanta? Tunda dama an ce ana kirgawa ne da me? Da jini ko tsarki. To ita ba ta jini. Shine Allah ya ce wallahi ya isna min al-mahidi min nisa'ikum, matan da suka yanke tsammanin samun jinin haila saboda tsufa sai aka sake su, ya ce to salasatu ashhurin, su za su yi zaman wata 3 ne kawai. Da zaran ta yi wata 3 to ta gama iddanta. Ya ce iwadan an thalathati quru fi haqqi man tahidu, ita kuma an juya mata ne cikin sabanin yadda ita mai jini take yin jini uku, to ita kuma sai ta yi wata 3, tunda mai jini akalla ka'ida na fitra insaniya wanda Allah ya halicci dan adam, mace duk wata take jinin haila. Yace wa kadha sigar, haka nan mata ƙanana, allahi lam yablughu nafsin haidi, wanda aka yi musu aure ba su riga sun fara jinin haila ba. Ashe wannan ayar za mu zo mu ji Ibn al-Arabi yake cewa ta tabbatar da cewa lalle Allah ya tabbatar mana ashe ana iya aurar da yarinya ko bata fara jinin haila ba, wanda shine abin da kafiran duniya ba sa so. Kafirai maƙiya Allah har aka kawo doka wai kada a aurar da yarinya wai sai ta kai shekara 18. To kai ka halice ta? Wai kare haƙƙin ɗan adam. To kai da kace kare haƙƙin ɗan adam, kai ka halicco ta? Kai ka turo ta duniya? Saboda tsabagen ganganci da ta'addanci, wai ba za a yiwu ba wai ka aurar da yarinya, wanda har da an so a cuso wannan muguwar cutar aƙidar, wannan muguwar dokan a kawo ta Najeriya. Musulman arewacin Najeriya suka ce to ashe in dai haka ne, to lallai kuwa gidan yari ba zai iya ɗaukan mutanen musulmai ba, dan ba wanda ya isa, ba shi ya auren mun ba, Ba shi ya ban wahalan ba, ba shi ya ban tarbiyyanta ba. In zo in aurar da ɗiyata a ce wai za a kai ka kotu, wai ka aurar da ita wai bata kai shekara 18 ba. To kai gwamna, kai shugaban ƙasa, sanda zan yi auren nawa ka bani? Sanda zan biya hayan kama gidan da zan sa mamanta nawa ka bani? Abin da nake ƙoƙarin ciyar da su da shayar da su nawa ka bani? Tun da aka haife ta na yi mata tarbiyya, na yi mata kaza, na biya mata kuɗin makaranta, duk wannan abin nawa ka bani? Saboda kawai ƙiyayya ga Allah. Amma sun hana a yi aure da wuri, amma kuma ba su hana a yi zina da wuri ba. Saboda kafirci irin na kafiran zamanin nan. Za ka ga duk wani taro in za a yi, World Cup ne ko wani tournament ne ko wani taro ne, sai ga ana raba condom kyauta. Ai zina kenan. Amma mutum ya ce zai yi aure don ya kama kansa ya bi dokokin Allah, sai a ce wai ya yi auren, wai ya aurar da yarinya da wuri. ‘Ya'ya nawa ne ake lalata su sun suna shekara 10, shekara sha kaza, shekara wanda ba su kai sunnul bulugin ba ma. Mu shaidu ne a nan cikin unguwanninmu, a nan jihar Kaduna, ‘yan mata nawa aka lalata tun ba su balaga ba. Wata ma lalata wanda ake mata ne ma yake balagar da ita. Amma duk ba a damu da wannan ba. Duk zinan da ake ba ruwan gwamnati da shi, kawai dan ka ce za ka yi aure. Me laifinka? Saboda ka bi dokan Allah. To ƙarya kuke, a sai duk sai dai a ɗaure mu wallahi. Suka ce da wannan ayar ta tabbatar da cewa ashe ana iya aurar da yarinya ko bata fara jinin haila ba. Yace dukkan su anna iddatuhunna ka iddatil ayisa thalathatu ashhur. Ita ma iddan yarinyar da aka aurar da ita bata fara jinin haila ba sai mijin ya sake ta, to ita ma sai wata 3 kawai za ta yi, shikenan ta gama idda. Yace in irtabtum, amma idan kun samu kokonto. Malaman tafsiri suna da fassarar wannan fihi qaulani, inji Ibnu Kathir. Akwai maganganu guda biyu. Na farko suka ce wa huwa qawlu ta'ifatun min salaf, shine zancen wasu daga cikin magabata, suwaye? Mujahid da Imam Zuhri da Ibnu Zaidin. Suka ce abin da ake nufi ai in ra'ayna daman wa shakaktum fi kaunihi haidan aw istihadan wartabtum fihi, shine idan suka ga jini amma sun kasa gane haila ne ba haila ba ne ko jinin istihada ne, to shine sai su yi lissafin wata 3. Amma wannan ruwaya ce, wannan kaulin bai da ƙarfi sosai. Wanda yake da ƙarfi shine suka ce in irtabtum fi hukmi iddatihinna wa lam ta'rifuhu fa huwa thalathatu ashhur. Idan kun samu kokonto, macen da ta daina ganin jini ya daina zuwa mata, kaga tana cikin kokonto. To irin waɗannan ne, ko yarinyar da ma bata fara jinin ba tana kokonto, to irin waɗannan su ne idan an sake su to suna da jini, ai suna da idda tsawon wata 3 kawai za su yi su. Da sun gama wata 3 ya halatta wani ya zo ya aure su ko abin da ya kama da haka. Ibn al-Arabi wanda yake littafin Ahkamul Qur'an, kun san akwai Ibn al-Arabi guda biyu. Akwai Ibn Arabi wanda Arabi din na kira ne bai da ma'arifa, shi wannan sufi ne, ba Ahlus sunna ba ne. Ibn al-Arabi shine mai littafin Ahkamul Qur'an, shi wannan basallafe ne, ba sunni, malamin sunna ne. Yace wannan ayar dalilun tana tabbatar mana cewa ala annal lil mar'i, lalle ya halatta ga mutum an yunkiha waladahu siga, ya halatta ya aurar da 'ya'yan suna ƙanana. Li'anna Allah ta'ala ja'ala iddata man lam yahid minan nisa'i thalathatu ashhur, domin Allah ya sanya iddan matan da ba su jinin haila wata 3. Yace wala takunu alaiha iddatun illa an yakuna laha nikah, kuma bai taɓa yiwuwa a cewa mace ta yi idda sai inda mai akanta, sai inda aure. Yace fadalla hada, wannan ayar sai ta nuna mana qarara ala hadal gar, akan wannan manufar. Mu ma haka muke akai, duk musulmin da diyar shi shekaranta 15 ne, dan kun san 'ya'ya mata suna da girman jiki kala kala. Wata za ganta shekaranta ma 30 amma sai ganta kamar 'yar shekara 15. Wata za ganta shekaranta 10, 13, 14, ta zama ɓukekiya, ko ba haka ba ne ba? To ire-iren wannan da mura'ati a hawalin waɗannan 'ya'yan, to uba yana da daman da in ya ga yarinyar shi tana da gaba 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 na girma, ya aurar da ita kawai. Yana da dama ya aurar da ita ko bata fara jini ba. Allah ya sa mu dace. Sai ce wa ulatul ahmali, to su kuma mata masu ciki, ajaluhunna, su kuma iya lokacin iddan su shine an yada'ana hamlahunna, shine su haifi abin da ke cikin cikin su. Yace ai wa ammal mutallaqatul hawamilu Amma matan da suke da ciki wanda aka sake su, fa inna iddatahunna, lallai iddansu in mazan suka sake su, tanqadi bi wad'i ma fi butunihinna min alhamli, lallai da zaran sun haihu to iddansu ta ƙare. Idan miji ya saki matar shi mai ciki a yau, sai ta haihu an jima, to aure ya ƙare. Shi yasa ba ƙaramin ganganci ba ne mutum matar shi na da ciki ya sake ta. Gangancin gangan kenan, musamman kuma in tana gab da lokacin haihuwa, domin damuwa da tashin hankali yana triggering ɗin naƙuda, ya sa mace ta haihu lokacin haihuwar ta ma bai ba. Musamman idan mace na da juna biyu. Akwai wacce na samu labarin kwanan nan tana da juna biyu, ina ganin watan shi 7, aka faɗa mata, ta samu labarin mahaifinta ya rasu. A dalilin wannan tashin hankalin kawai naƙuda ya tashi, dole ta haifa wannan ɗan. To akwai macen da idan mijinta ya ce ya sake ta a wannan halin da yanayin da take ciki, zai iya sa mata damuwa da baƙin ciki da yanayin rikicewan yanayi, sai naƙuda ya tashi kawai. Shi ya manta, yana ganin ai bari, ai tana da dama, ai tana da long time, kawai ya je ya dawo sai ya tarar har ta haihu, to aure ya ƙare. Aure ya ƙare. Daga nan ne kuma yanzu sai a shiga, to yanzu ya za a yi shayarwa da abin da ya kama da haka. Wannan insha Allah ta'ala za mu tattauna wannan a dunkule insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu gobe. To sai ce fa haza shamilun lil waladi wal alaqa wal mudgha. Shine malamai suka ce ko da bari ta yi tana da juna biyu, duk da yake malamai sun samu saɓani, amma mazhabin Malikiya sun tafi akan cewa lallai in dai mace tana da juna biyu ya kai ga ta yi bari, ko tsoka ne ko gudan jini, in dai bari ne ta yi, ko ai cikin ya zuba kenan ko ya fita, to ita ma duk hukuncinsu ɗaya da wanda ta haifi ɗa. Akwai malaman da suka ja akan haka.
Kuma sa shi aka yi fito ba.
Na'am?
In sa shi aka yi fito.
Wa ya sa shi?
Wani misali a shi masu ƙwayoyi ko allura.
Eh, in dai ko sha su aka yi ya fito ko ba me, ba dai an zube shi ba, wannan ita da Allah. A wani dalili za sa shi ya fito?
Saboda jin haushin sakin da.
Saboda jin haushin sakin. To kaga wannan tabbas in dai ta sha wani ƙwaya ko wani abu cikin ya fita, in dai ya fita ya zubo, cikin ya zuba ko, to idan ta ya ƙare. Sai dai tsakaninta da Allah, wannan ita da Allah, domin za a yi amfani da bi umumin lafzi ne, an ce an yadda ana hamlahunna. An gane ko? Tabbas mata suna haka, musamman ma wasu idan ba su son haihuwa da mutum ko abin da ya kama da haka, ko wannan damuwar da malam ya faɗa, sai tana cikin baƙin ciki da damuwa, kawai sai ta sha ƙwayoyi ko a sa mata wasu ƙwayoyi da wasu da wani abin da ake sawa a baki. Wannan maganin ba ƙaramin mugun magani magani ne mai haɗarin gaske. Daddatsa daddatsa abin yake, sai ga ya fito guda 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 guda, haka yake yi. Mata su ji tsoron Allah. In har kika ce dan wai mijinki ya sake ki, wai bari ki je ki sha magani ki zubar da cikin, to yanzu ai ba da shi kike faɗa ba, da wa kike yi? Da Allah. Kuma da wannan ɗan kin kashe rai. Yaya hukuncin wanda ya kashe rai? Ta kashe rai, musamman ma in ya kai wata 4, an riga an gama halittansa. Duk da ko bai kai wata 4 ba laifi ne, amma ya fi ƙara zama babban laifi idan ya kai wata 4. Allah ya sa mu dace. To yanzu yaya mace ce yanzu tana da ciki, sai mijinta ya rasu, wani hukunci ne a kanta? Wata 4 da kwana 10. To bayan kwana 2, 3, 4, 5, 6 da mutuwar mijin sai ta haihu, ya za a yi? Wata 4 nan da kwana 10. Ta mun ji fitawar Malam Ibrahim. Sai wa?
Ta fita kenan daga Ta fita kenan daga tunda dai dama ita hikima a tabbatar da cewa ba ta ɗauke da juna biyu, kuma haihuwar shi ke tabbatar da cewa ba ta tunda dai ba a in ta haihu ne ya yi verify cewa ba ta da wani ciki kuma a tattare da ita.
Na'am? Na'am. To duka kun ga daɗin daɗin ka riƙa karatu kenan. Malam Awal, wani fatawa kake kai? A'a. Wannan ba maganar masu aure ba ne. Wannan ai hukunci ne na shari'a. Wannan bai da alaƙa da mai aure ko mara aure. Na'am.
Ya ta fita kwana za ta yi shi.
Sai ta yi wata 4 da kwana 10 duk da ta haihu. Malam Siraji, in ta haihu kawai. To Malam Majid ba.
Wata
Sai ta yi ƙara wata 4 da kwana 10. Abu Rijal.
Abba, in ta haihu kawai ta gama idda. Malam Hamza, Malam Ibrahim, Malam fa, Malam Imran, Abdallah, Abdulmuiz, da suwa kana tare da suwa? Malam da ya rufe fuskar shi ba. Malam, kana tare da mu? To kai a ina kake? Ba wanda yake waje muke da shi, ka shigo cikin masallaci. Na malam, kana da ina ne? Sai ta ƙara dole sai ta yi wata 4 da kwana 10, ko kuwa da zaran ta haihu kawai shikenan? Na kana tare da na farko su Malam Ibrahim kenan. Malam Umar, in ta haihu shikenan. Malam, ya masu malamin? Na'am, Malam Mujahid, na manta yi sunan malamin mu. Na'am, kai kana yaya? Malam Abakar. To na'am, to bari mu ji. Faisal, yaya?
Ni malam ba tambaye ni.
Ina zuwa Malam Ammar. Sai me?
Sai an yanke za mu.
To Alaramma.
Eh to malam, na Malam Abubakar, saboda malam, kamar da kai bayani dama, idan mai ciki ne, idan ta haihu shikenan. Idan kuma ba mai ciki bane, wata 4 da kwana 10.
Haka.
Wanda dalilin ka faɗa cewa shine dama yanayin ciki, girman ciki yana kaiwa wata 4 ne da kwana kusan 10 kafin ya fito fili. To sai sa ake jinkirtawa kai wannan wata 4.
Ka ji wani fiƙihu. Kai an ramma, Allah ya saka ma da kai. To bari mu ji. Ibn Kasirin yace akwai ruwaya, fatawar Malam Ibrahim da wanda suke bayan shi, fatawa ne na Aliyu ibn Abi Talib da Abdullahi dan Mas'ud, ai dan Abbas. Su biyun nan su suka keɓanta da wannan fatawar. Suka ce su suna ganin annaha ta'taddu bi ab'adil ajalaini min alwada'i wal ashhur. Suka ce su ita za ta idda biyu ne, duk da iya sake ta ai ta fara ko yanzu ta haihu, ai duk da bayan ya rasu ta idda ya kama ta, yanzu wata 4 kwana 10 ya kama ta, tunda ba saki bane. To amma tunda yanzu ta haihu, suka ce to dole sai ta ƙara wannan wata 4 din, sai ta cike wata 4 har da kwana 10. Haka suka ce su a fahimtar su. Amalan bi hadhihi al-aya wallati fi suratul baqara, suna aiki da wannan ayar da kuma ayar suratul baqara wanda Allah ma ya karanto, wanda matan su ai mazajen suka mutu to su iddi su zauna wata 4 da kwana 10. To amma Imam Bukhari ya rawaito ruwaya daga Abi Salama. Abi Salama yace ja'a rajulun ila Ibn Abbas, sallai Ibn Abbas, wata rana wani bawan Allah ya zo wurin Ibn Abbas, wa Abu Huraira jalisun, Abu Huraira shi kuma yana gefe yana zaune. Faqala, sai wannan mutumin ya ce ma Ibn Abbas, iftini, da Allah ka bani fatawa, fi mura'atin waladat ba'da zawjiha bi 40 laila, matan da mijinta ya rasu bayan kwana 40 da mutuwarsa sai ta haihu. Kuma kun kwana 40 bai kai wata 4 da kwana 10 ba, wata ɗaya ne da kwana 10. Me matsayinta? Faqala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce akhirul ajalaini, yace shi yana kan fata wannan dai sai ta ƙara ta kai har wata 4 da kwana 10 nan, yana nan akan fatawarsa. Qultu, shi Abi Salama shi ya rawaito ruwayar, yace sai na ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada ana hamlahunna. To Ibn Abbas, wannan ayar kuma ulatul ahmali ajaluhunna an yada ana hamlahunna, to ya za da ita wannan ayar kuma? Qala Abu Huraira, sai Abu Huraira yace ana ma abnu akhi, yace sai sa baki a cikin magana, sai ce ni ma a fahimta ta ina tare da ɗan ɗan uwana, ya'ani Aba Salma, shi ma yana tare da Abu Salma, ya saba ma Ibn Abbas cewa ulatul ahmali, mata masu ciki, ajaluhunna an yada'na hamlahunna, da zarar sun haihu to shikenan, ba wani maganan ƙari. To bari mu ji. To daga nan fa arsala Ibnu Abbasin, da Ibnu Abbasin ya samu labari, dan akwai ruwayar da zamu kaɗe ta ne ta wata baiwa Allah Subai'atul Aslamiyya. Ita Subai'atul Aslamiyya mijinta an kashe shi ne, ya rasu, kana mimman shahida Badaran, yayi yaƙin Badar, fatuwfi anha fi hajjatil wada, hajjin bankwana da Annabi ya tafi, to wannan bawan Allah mijin nata ya rasu, wa hiya hamil, kuma tana da ciki. Ba daɗe ba sai ta haihu. Da ta haihu Bayan ta gama komi, fadakala alaiha Abu Sanabil ibn Ba'ak. Abu Sanabil sai ya shigo, sai ya ganta ta ci kwalliya, ta cancara ado malam. A'a, sai ce mata la'allaki tarjinan nikah, yaya har kin gama idda ne yanzu? Hala in manemi ya fito aure ma zaki kenan, na ga duk kin ci kwalliya. Sai ta ce innaka wallahi ma anta binakihin hatta tamurra alaiki 4 ashhurin wa 10. Ta ce mishi, sai ce mata ba fa za ki aure ba har sai kin cika wata 4 da kwana 10 nan. Mata wasu Malam Ibrahim. Qalat Subai'a, sai Subai'a ta ce falamma qala li dalika, yayin da ya faɗa mun wannan zancen, sai ta shiga cikin damuwa. Ta ce jama'atu alayya thiyabi, sai na tattaro kayana ta shirya. Hina amsaitu, yayin da yamma yayi, fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai ta je wurin Annabi tunda Annabi na raye. Fa sa'altu an dalika, na je na tambaye shi, ya Rasulullah, kaji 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 abin da ya faru, yaya me lamarin yake? Fa aftani, sai Annabi ya bani fatawa bi anni qad halaltu hina wada'atu hamli. Annabi ya ce mata aiki riga kin gama, tunda kin haihu to babu wannan wata 4 da kwana 10 akan ki. Wa amarani bit tazwiji, Annabi ce kina da dama ki auren ki a yanzu in badali, in kin ga kina da dama zaki aure yanzu, masha Allah, ma fi mushkila. Wannan hadisi haza lafzu Muslimin, shine lafazin Muslim. To Ibn Abbas sai ya samu labarin ai hakan ya taɓa faruwa. Fa arsala Ibn Abbas gulamahu Kuraiban, sai Ibn Abbas ya aika ɗansa, ai yaron shi mai hidima a gida, ya ce ya je wurin Ummu Salama, ya je ya tambaye ta, yas'aluha, ya tambaye ta, ya ƙara mai hare tunda ya ji fitawan Abu Huraira. Ina fata an fahimta. Faqalat, sai ta ce qutila zawju Subai'atul Aslamiyya, sai ta ba da labarin wannan hadisar da ta faru cewa mijin Subai'atul Aslamiyya ya rasu, an kashe shi, amma kuma wahiya hubla, tana da ciki a lokacin. Fa wada'at ba'da mautihi bi 40 laila, bayan kwana 40 sai ta haihu. Fa khadibat, har daga nan bayan ta yi komi ta koma, aka zo masu neman aure suka fara zuwa, har fa ankaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, har Annabi ma shi aurar da ita. Wa kana Abu Sanabil fi man khatabaha, shi Abu Sanabil din ma yana cikin wanda suka zo nema kuma daga baya. To yanzu wannan sai Ibn Mas'udin sai ya raba gaddaman, ya ce abin da ya faru, ita wancan ayar da ta ce duk wanda mazajen suka mutu su yi wata 4 da kwana 10, ayar tana cikin Bakara ne, ita ce Allah ya fara saukarwa. Wannan wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna ta zo bayan wancan ne. To yanzu wannan hukuncin da Annabi yayi yanzu yayi me kenan? Ya shafe wancan, amma ga mai ciki kadai, wadda mijinta ya mutu ya batta da ciki, to da zaran ta haihu ta gama komi nata, ba sai ta yi wata 4 da kwana 10 ba. Allah ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ikon aiki da shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Da fatan Allah ya samu dace. Wanda suke taimakon masu buɗe baki da abinci, Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkaninmu da bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Allah ya sa muna cikin waɗanda za a yantar a wannan wata mai albarka. Allah ya datar da mu da daren Lailatul Qadri. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Na'am.
Idan ta yi wata 4 da kwana 10 ta yi laifi?
Eh, in bar sani ba ba ta yi laifi ba, amma da zaran ta san wannan karatun shikenan ya riga ya kwaranye. Ina fata an fahimta. Dama kamar yadda Malam Ahmad ya faɗa cewa dama ita mace akalla ciki na kai wata nawa, sai ya kai wata nawa? Wata 4 ake hura mishi rai ko? To dalilin sanya hikimar wata 4 da kwana 10 kenan ai, saboda ya zamana ita ma ta kuɓuta daga me? Daga ciki, daga juna biyu. Dan ba a aure sai da ba a yin aure in mace na da ciki. Ina fata an fahimta. Amma da zaran ta haihu shikenan ai. Allah ya samu dace. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.